Assalamu alaikum, sunana Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Kamar da muka alkawali, question of the day. Tambaya ne kamar da muka saba on Qibla FM, mu jefa tambaya, muna neman answers. Wani na yana saurara yanzu da shi ke da answers na yana nan ya san amsan wannan tambayan. Wani kuma bai sani ba, shi kuma zai ji ya shiga nema. Wato wannan tambayan yana da very important. Kuma muna jin bayani bibiyu duk lokacin da aka yi wannan tambaya. Menene wannan tambayan nan? Bari mu shimfiɗa shi on Qibla FM right now. Masha Allah. Kafin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa wato mutane ne da yake Ubangiji ya turo su su nuna ma mutane sauran al'umma bauta. Shine the main wato aiki na annabawa. Sun zo ne su nuna ma mutane yadda ake bauta. To mutane ne su kuma annabawan da suna da tarihi. Wannan tarihi kuma ba ni da kai ba mu yi zamani wannan tarihin nan ba, ba mu zamanin su daban, namu daban. Yasa wani lokaci mukan samu wasu tambayoyin da muke jefawa. Akwai wani malamin da ya bayani, lokacin da ya bayani sai ya ce wai mataye annabawa, wai Ubangiji Azza wa Jal shi ke musu zabi, shi ke select musu matan da za su aure, wai shi ke musu zabi. Ta shin wannan magana na haka nan ne Ubangiji ke zabin matan annabawa kamar manzala sallallahu alaihi wasallam? Shin Ubangiji ya zaɓe mishi matan shi duka, ko dai a'a shi ne ya gan mace ce yana so ya aura? Shi ne tambayar nan. Ubangiji ya zaɓe mishi. To wasu maluma sun ce eh, Ubangiji ya zaɓe mishi matan duka. Amma ga abin da ke da confusion nan, yana da very confusing. Ubangiji Azza wa Jal shi perfect ne, bi ma'ana duk abin da yake yayi daidai ne. An mun tuna matan manzala sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai da suka nuna cewa kaman sun sha bashi headache, sukan mishi wasu ababen da yake bai kamata ba. Har wani lokaci Allah Azza wa Jal ya sauko da aya ya gaya musu in suka yi wasa suka ci gaba suna bata mishi rai haka nan, dukkansu zai bar, zai sallame su, ya bar manzo Allah ya rabu da su, ya kama manzo Allah sabobbi mata da zai aure su. Wannan Qur'ani kenan. To matan kuma shaka gaya musu, she jikinsu ya rawa, suka firgita, domin ba wani mace da ke so a ce ke kina auren ba annabi kuma ki waye gari kuma an sallame ki, kaga kuma baya ne. To in dai Allah ya zabi matan nan, ga tambayan nan ta kaka mutane na wannan tambaya fa, ta kaka kuma Azza wa Jal ya zo yana warning su su sake halayensu wanda bai da kyau, in ba haka ba zai sallame dukansu, kama manzo Allah matan da suka fi su. To tambayan shine nan gan nan, matan da suka fi su, bi ma'ana wa'an ganga waye zaɓe su? Allah ya zaɓe su, domin ga nan ganga kuma wai ya kawo wanda suka fi su. To wurin nan tambaye yake, domin in Ubangiji ya cire abu perfect ne, amma nan ganga tambayan shine again, Ubangiji ya warn matan manzan Allah kamar in ba su bar ci mishi rai ba, suna yin wasu ababen da yake yana ci mishi rai ba, ya kawo matan da zai bashi shi ba manzan Allah wanda suka fi su. To in Allah ya zaɓe matan nan, tambayan da mutane ke yi, ta kaka kuma ya zo yana ba su wannan jan kunni kamar ya sallame su ya kore su? Na wasu suka ce akwai possibility kamar ba Ubangiji ya zaɓe matan manzan Allah nan individual ya bashi ba, shi ya zaɓe abin su, abin da yake so. Wai shi yasa ya zo shi haka nan, domin inda Azza wa Jal ya zaɓe mishi ne, wanda ba samu inda ba za su yi wanga kurakurai har a sauko da aya a ce in ba su gyara zaman su ba an sallame su ba, wanda ba yin haka nan. Tunda haka ya faru, wannan yana cikin hujja kamar ba Ubangiji Azza wa Jal ya zabi matan nan ba, duba shi ba ne. To waɗanda suka yi wannan tunanin nan sun kai hankali na wani kan wani ba annabi, kuma sun kai hankali na kan wani ba annabi, kamar domin wai wasu sun ce ma wai duk annabawa ma Allah ke zaba musu matansu, in ji wasu maluman nan. Sai na tafi zamanin Annabi Lut. Annabi Lut, matan shi nan munafukan nan, wanda Ubangiji ya maida ta wani dusi, wasu su ce gishiri ko wani abu haka nan. Kagan ta zo ta zauna da shi kuma ba ta kyautata ba, ta munafince shi, ta munafince Azza wa Jal, sai ya maida ita dusi, ya kuma fushi da ita. To nan wasu na gwada na tambayin, shin ita kuma mata Annabi Lutu na Ubangiji ya zaɓe mishi kuwa? Domin gashi nan aikin da Allah ya sa Annabi Lutu, she ta tana shishigi, tana yi wani abu da ke cin karo da command da Azza wa Jal ya bayar. Ce nan ganga kuma mata Annabi Lutu nan fa, ita kuma wanda suka ce wai duk annabawa Ubangiji ke zaba musu matansu, wannan matan nan Annabi Lutu matan nan fa, gaskiya akwai question wurin nan, akwai question. Amma ka san wani su tambaya na nan in ba ka sani ba kai wani maybe kai ka asma wani babban tambaya ne. Wasu sun turo mana wannan tambayoyin ga many times. Ka gani yana look kamar big, amma malamin da yake ya kwari, ya yi karatu, ya san answers nan, zai faffasa maka wannan bayani da sauƙi. Amma in dai ba ka shiga zurfi cikin karatun ba, ka zo kana wani tuntube, ka zo kana wani tuntube. Question of the day kenan. Matayen manzo Allah dukkansu uwaye muminai ne, uwaye muminai ne dukkansu, dukkansu kuma abin girmamawa ne. Amma magana cewa kamar Azza wa Jal ya zaɓe su ya ba manzan Allah nan, shin haka magana yake? Shi yasa wannan tambaya ya biyo. Maybe ba haka nan ba ne, maybe haka nan ne. In haka nan ne, kaga an kawo aya karara ci maka gama gashi nan. Domin nan ga gashi Allah ya sauko da aya ya gema matan ka in ba su bar muna na manzo Allah ba, ya kore dukansu, ya kama manzo Allah matan da suka fi su. Don ya gani bi ma'ana wanda suka zo suke nan kafin ayan ne zo nan, waye selecting su? In dai Allah ya selecting su ne, gashi na ya zo na wani suka ya kore su. To ka gani Ubangiji kuma ya select, kuma yana select ne the very best. Suna na Fuad Umar, question of the day. Mun da ba jima ba mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Mun kana da 'yan sannan ka rubuta 'yan sannan, ya help, ya go a long way, ya clear air, ya clarify, kuma ya put wannan tambayan ga kuma to rest. And I hope duka ku have a good time, good night, good morning, koko good break, domin shiri na zuwa nan da wani awa ɗaya. Salam.